Wata sanarwa wadda ta ja hankalin ɗaukacin al'ummar Jamhuriyar Nijar dangane da kisan da aka yi wa sojojin al'ummar Jamhuriyar Nijar. An dai yi sanarwar cewa duk ɗan Nijar ɗin da yake kishin Nijar ya kamata wannan hoto ya zamto saman profile ɗin shi na WhatsApp ko Facebook da dai sauransu, domin nuna alhininmu a kan kisan gillar da ake ma sojojin Jamhuriyar Nijar. Sai dai wannan sanarwar mai ɗauke da jan hankali ta tada cece-kuce, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda waɗansu suke ganin hakan na da alaƙa da siyasa, a yayin da wasu ke cewa sam wannan abu bai da alaƙa da siyasa. Sai dai har yanzu ana can dandalin TikTok ana ta musayar ra'ayi kan wannan batu wanda ya taso na buƙatar 'yan Jamhuriyar Nijar da su saka waɗannan hotuna domin nuna kishinsu da sojojin da aka hallaka. Mu dai abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya ji ƙan al'ummar musulmi waɗanda suka rasa rayukansu, su kuma waɗancan sojoji da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasarsu, Ubangiji Allah ka yi musu masauki a gidan aljanna, su kuma waɗanda suka hallaka su, Ubangiji Allah ka san su, ka san manufarsu, ya Allah ga ka ga su nan, Ubangiji ka hukunta su, su kuma iyayen waɗanda aka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ka ba su haƙurin jure wannan rashi. Muna taya al'ummar Jamhuriyar Nijar, Allah ka sa su jure haƙurin rasa waɗannan jajirtattun sojoji, amin summa amin.